Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu.
Tun tana 'yar shekara 12 mijin yayarta ya yi lalata da ita, ya lalata mata rayuwarta bayan da ta je taya matarsa aiki, ko kuma in ce ya nemi ta je ta taya matar tasa aiki domin juna biyun da take da shi. Wa iyazu billah. Lallai wannan zamanin ya kamata a ce iyaye mu dinga kula da 'ya'yayenmu, duba da irin ke ciki wanda babu gaira babu dalili za a zo a sa ka kai tagumi cike da nadama, wanda idan ba Allah ne ya yaye maka ba kai da daina tunani. Inda a yanzu muka ci karo da wani labari wanda abin ba daɗin ji game da wata yarinya 'yar shekara 12 mijin yayarta ya lalata da ita, sai bayan da abubuwa suka rincaɓe sannan abin ya fasu, wanda a yanzu haka mahaifiyar yarinyar da ita kanta yarinyar take jawabin yadda abin ya faru, duk da cewa yarinyar ta yi namijin ƙoƙari sa cewa ga fa abin da ke faruwa da kuma matar tasa. Yarinyar sai da ta yi wa matar tasa jawabi, tun matar tasa tana ɗaukan maganar, domin kuwa ta haɗa shi da abokansa akan su ja masa kunne. Daga bisani ma matar ta daina yadda da maganar yarinyar, idan ta zo ta gaya mata ga abin da mijinta yake mata ba ta yadda samsam. Wanda sai a yanzu haka bayan yarinyar ta yi kukan kura ta gaya ƙanwar mijin nata, wato wata ƙanwar mijin nata ta samu ta gaya mata akan ga irin abin da mijin yayarta yake mata, wanda hakan ta sa ita kuma wannan ta yi kukan kura ta je ta samu mahaifiyar yarinyar ta gaya mata ga abin da ke faruwa da 'yar tasu a gidan mijin wacce, inda a yanzu haka za ku ji labarin yadda ya faru daga bakin yarinyar. Ga yadda ya faru ɗin, ku saurara.
Yarinyar yayar mamana, ina zaune ne a gurinta akan mijinta ya zo ya nemi alfarma in dawo gidanta da zama saboda ta haihu, in dawo gidanta da zama. Sai mama na farko dai bata yarda ba, sai matsa ya matsa ya takura, ya zo ya samu babana akan cewa don Allah taimaka mishi, ba ta da kowa, ita matan kenan, ba ta da kowa, don Allah ita kai za ta iya mishi wannan alfarma in dawo. To aka haka sai babana ya ce ba komai in dawo, ya riƙe ni amana kaza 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 kaza. Sai na koma, ya sa ni a makaranta. Bayan kwana 2 da zuwa na gida, sai yana min wasu irin abubuwan da bai kamata ba, yana kallo na. To ni kuma in na ga ya fara wannan kallon nawa, sai in tashi in shiga cikin ɗaki. Da na ga abin ya fara yin yawa, in har ya kai ga yana taɓa ni, sai na samu ita yayar tawa, sai na same ta, sai na mata magana, na ce ga abin da mijinki yake yi. Shikenan sai ce ai sai ta ɗau babban mataki insha Allahu, in yi haƙuri, in yi haƙuri, sai ta ɗau babban mataki insha Allahu. Sai ta dinga fushi da shi dai, ta kira abokanan shi su biyu, ta kira abokanan shi, aka mishi magana, ya ce ai insha Allahu ba zai sake ba, sharrin shi ɗin ne. Ya bani haƙuri. Na ce shi kenan ba komai. Ta roƙe ni don Allah kar in faɗa wa mamana, saboda mamana tana da hawan jini, sannan tana da shuga, kuma tana da ciwon zuciya. Sai in ce okay, tam shi kenan ba komai. To sai da farko ya daina dai, bayan ce ya daina ɗin, ya daina. To bayan wasu kwanaki sai zo ya ci gaba kuma. Sai na faɗa mata, na ce gashi fa bai daina ba, wai ita ba ta son jin wannan magana, don Allah in daina mata wannan magana. Sai ƙanwar mijin, ita ƙanwar mijinta kenan, ita yayar tawa, ƙanwar mijinta ta zo gidan lokacin tana zama. Sai nake gaya mata, sai ce bari za ta mata magana insha Allah, ta saurare ni, ba wata dinga korana ba, ba ta son jin magana. Sai ta mata magana, sai ta ce to in zo in ji, in zo ta ji me zan faɗa. Sai na zo na gaya mata, na ce gashi gashi fa abin da yake mun, in an aike ni sai ya dinga bi na, ko kuma ya dinga tilasta mun dole, kuma idan na faɗa ya ce zai kashe ni, kuma ya ce idan na yarda da shi zai biya min buƙatuna, duk buƙatun da nake so zai biya min. Zai ɗauke ni ƙarfi da yaji, zai shiga da ni cikin mota ya kai ni can wani guri da shiru ne ba kowa, kuma ya ce min idan na faɗa zai kashe ni. Can gurin kawo ni shiru ne, gurin da babu kowa, eh ba kowa zai a gurin, shiru ne, kafin mutum ya zo gaskiya za a daɗe sosai, shiru ne. Titi cikin mota kuma ya locking motan, in yi ƙoƙari in buɗe sai in ga a kulle ne. Har ya kai ga yana mun dole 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 fa yake mun.
Tun farko da mun dole dole yake mun, ai idan na faɗa zai kashe ni, menene. Kuma ina gaya mishi, ina kullum sai na gaya mishi, in ce mishi abin da yake mun bai kamata ba, tunda ni an kawo ni amana ne kuma ina matsayin yar shi ne, bai kamata yana mun wannan abin ba. Sai ce ai ya sani, in daina wannan wawancin da nake faɗa mishi. Sai in ce to ni fa gaskiya na gaji, zan koma gidan iyayena, na gaji, ba zan iya ba. Ai menene, gidan garin faɗa dai, yana ta min barazana, ai idan na koma ai zai kashe ni, idan ya ga zai biya mun, zai sai min waya, zai min wannan, zai min wannan, duk abin da nake so zai mun. Babu abin da ya taɓa mun, bai taɓa mun ko guda ɗaya ba. Farko dai ma lokacin ta tana da ciki, lokacin sai na yi wani tunanin shi, to ko dai in yi shiru ne kar hankalinta ya tashi saboda tana da ciki ko wani abu same ta. Sai kuma na ga kai, gaskiya in haka zan cutu. Kawai na gaya mata gashi gashi, kuma ta ɗauka mataki ba. Ta ce ita ba ta son ma jin wannan magana banzan da nake gaya mata, in tashi in bata guri. Gaskiya ba zan iya tuna ba, saboda duk lokacin da ya samu dama ko matan shi ta fita ko ta je antenatal lokacin da take da ciki, to wannan lokacin yakan yawan min wani abin, ko ya kulle ɗaki, in yi ƙoƙarin ma zan iya rufe min baki na, ko kuma ta shiga wanka sai ya mi ƙarfi da yaji. To lokacin ma in na tashi wanka ma sai in sauri in fita in je gurin neighbor mu. Tun in yana min, tun ina jin zafi, sai kwana kwanan nan dai da ko last one ɗin da ya ma ban ji zafi ba. Tun farko da yake mun dai ina jin zafi sosai. To dai ci gaba ya ci gaba har ya kai gaba ma na jin zafi. Yanzu jikina dai alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma da aka yi asirin shi ya tonu, ita kanwar mijin wanda na gaya mata din ta samu mama na ta gaya mata, ta ce ga abin da ke faruwa fa da aiki, ba zan ɓoye miki ba. Shine sai ta gaya mata.
Yanzu ya jikinki?
Alhamdulillah.
Sai a nan kuma ku saurari jawabin mahaifiyar yarinyar dangane da abin da ya faru da yadda ta ji abin. Ga jawabin nata ita ma, ku saurara.
Mun ga ya kusan shekara 2 kenan sai matar shi ta haihu. Ya zo ya roƙe ni, ba irin roƙon da ban yi ba, har ƙasa ya sunkuya yana roƙon na ce ba zan yarda ba. Ya je ya samu mijina ya ce dan Allah mu kaɗai za mu mishi wannan alfarma saboda ba su da kowa sai mu, da mu suka dogara. Shikenan na ce to ina ya amince, ya amince. Shekara 2 da suka wuce, ashe tun da aka kai yarinyar nan lalata yake da yarinyar nan, ni ban sani ba. Mata kuma bata gaya min ba, yarinyar ya tawa kenan. Kuma alhalin yar tawa ta gaya mata, bata ɗauki mataki ba. Daga ƙarshe ma koranta take yi, tana ta tashi ta bata guri. Wayyo Allah, wayyo Allah, wallahi ban ji daɗi ba. Haihu wannan ta haihu ita mata a sati 3 da suka wuce ta haihu. To kanwar ta zo, shine sai yar tawa take faɗa mata, tace kin ji abin da yayanki yake min. Ta ce mamanki ta sani? Ta ce a'a. Ta ce to yau za mu je gidan mamanki. Wallahi yarinyar nan tana zuwa, sunanta Farida. Wallahi ko kai saba mi ba, hankalinta tashe. Ta ce an tasana, kin san abin da yayana yake wa Yusra kuwa? Wallahi jikina ya ɗaurawa ta ko ina. Wannan abin shi ya zo min. Haka ta kama hannuna ta kai ni ɗaki ta kulle. Ta ce yayana ne, wallahi ba zan rufa mishi asiri ba. Kin ga abin da yake da yake yana lalata da yarinyar ki. Wallahi ta kai a nan na faɗi, suka kai na asibiti. Ya amsa, da muna zaune ai zai yi amsa din, sai DPO ya ce in fita waje saboda rai ya ɓaci, ba abin da ba zan iya yi ba a lokacin. To ban san me ya faɗa masa ba, amma mun ya ce mun dai tabbas ya amsa. Ranar ma na kai ta asibiti washe gari, da yake abin ya kai mana dare a gurin yan sanda, washe gari muka kai ta asibiti, aka yi test. Wani test din ba a yi ba, an ce sai nan da wata 3 mu dawo za a kuma yin wani. An yi test din ba ciki. Shi ya sa mata cuta, ba lafiya. Wallahi tana fama da infection sosai, bayanta kullum sai an taka mata. Yarinyar nan tana kuka, bayan tana ciwo kullum. Wallahi babba ne ƙato, ya fi shekara 40. To na ga ta ƙara girma, ta buɗe yarinya, ta ƙara tsawo, ta yi ƙiba haka. Ta ce dai tana gana mata azaba ita wannan mariƙiyar tata, ba ta bata abinci, ta bata abinci so ɗaya, wani zubin sai da mangariba ma za ta karya karyawan safe. Kuma aike har 12 dare tana aikenta tana fita. Wahala dai haka, aikin gidan duk ita take yi. Eh, ya ce wai in ta faɗa sai ya kashe ta. Ita kuma wancan ta ce idan ta faɗa wai zan mutu, shine ba ta so mamanta ta mutu, ba za ta faɗa ba. Sun ce mu ba mu da komai, ko abu ya fito ma, saboda ita yarinyar ba ta da gata, ba abin da za a iya yi. Ina roƙo a bi mata hakkinta bisa gwamnatin mai adalci, a biya yarinyar hakkinta, a taimake mu, ba ta da kowa, ba ta da gata sai Allah, a taimaka mana.
To kamar da na faɗa, wannan bidiyon iyaye mata naku ne. Gada a zo a cika ku baki a ce a bani wance ta riƙe mu. Ku riƙa binciken ƴaƴanku, ana can ana lalata su ba ku sani ba. Yanzu irin wannan abu me da me ya kama? Allah ya ƙara tsare mu kuma ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya.